Fata Allah ya tsare mu, ya sa sufofin mu zama masu kyau, halayen mu zama masu kyau, ɗabi'un mu zama masu kyau. Allah kuma ya sa mu zama masu kiyaye amana da riƙon amana da bayar da amana da kiyaye amana. Ya zama dama siffar da za fara ɗaukewa shine wato amana. Iza dhi'atul amana fantazir sa'a. Yace in kaga an tozarta amana, to ka jira tashin alkiyama. Yace kaifa ida'atuha ya Rasulullah? Yace iza wusida al-amru ila ghairi ahli. Kaga an wayi gari mai magana da sunan malanta ba malami ba ne, mai shugabanci bai cancanta ba, mai mulki bai cancanta ba, wani ya bai cancanta ba ya aure, bata cancanta ba aka aurar da ita. Duk rayuwa ta riga ta hautsi ne, ta rikice, ta lalace. Komai ba a sa shi a sikelin da ya dace ba. Wanda bai kamata ya alƙalanci ba shine alƙali, wanda bai kamata ya zama shugaba shine shugaba, wanda bai kamata ya zama malami ba shine malami, wanda bai kamata ya zama uba ba shine uba, wacce bai kamata ya zama uwa ba ita ce uwa. To kaga al'amari ya riga ya rikice kenan. Komai ba a sa shi a sikelin da ya dace ba. A samu yarinya mai addini a aurar da ita ga wanda bai cancanta ba, a samu yaro mai addini a aura masa wanda bata cancanta ba, a zaɓi wanda bai cancanta ba ya zama shine shugaba, a zaɓi wanda bai cancanta ba ya zama shine malami, shi yake huɗu ba, shi yake zantar da mutane, kuma bai shi kansa yana buƙatar ya je a zantar da shi. To rashin ilimin nan zai iya sa mutum ya zama wani iri daban.